Kana da muhimmanci a ikkilisiyar Allah. Kina da muhimmanci a ikkilisiyar Allah. Babu ƙarami a ikkilisiyar Allah. Babu babba a ikkilisiyar Allah. Aiki da muke yi zarafi ne, amma bai nuna cewa a matsayina na fasto ina da fifiko zuwa ga kowa a cikin ikkilisiya wani matsayi ba. Hidima ce daidai da Ubangiji Allah ya danka mini. Ɗaya nake da ku, kowa a ikkilisiya yana da muhimmanci. Kowa a ikkilisiya yana iya ba da gudumawa kuma ya zama daidai a ikkilisiya. Babu fifiko. Please don't be afraid. Bari mu yi aikin Allah tare, bari mu gina ikkilisiyar Allah tare. Ya ce, ko da muna da bambanci a baye-baye mu a komai, amma manufarmu guda nawa? Ɗaya ne. Daina zaman banza a ikkilisiya, daina zaman kashe wando a ikkilisiya, nemi hidimarka. Sassance da menene zan yi ga Ubangiji Allah. Idan ka gane da abin da Allah ya baka ta ikon Ruhu Mai Tsarki, sa shi cikin aiki, sanya shi cikin aiki. Ta wannan kaɗai gobe tashi kiyama ana iya ce da kai madalla bawan kirki. Akwai wasu they don't speak good about the church entirely. Labarin su game da ikkilisiyan, they are always criticizing and criticizing. Rather than idan muka tashi daga church yanzu, sa da muna haɗa ƙarfinmu da ƙarfinmu a wuri ɗaya, da himmanmu da ƙoƙarinmu a wuri ɗaya, muna tashi daga nan kowa ya ba da labari mai daɗi. Why not people will also want to follow? To amma domin son zuciya, wasu sun zamo kaman masu aikata nufin Shaiɗan. Allah ya raba mu da wannan a cikin sunan Yesu.